Ina, ai idan ana magana yaudara, da an zo wajen mace to an zo ƙarshe. Wato mata, inda kuka gawurta shine duk soyayyar da mutum yake yi da ku, idan kuka ga mai kuɗi to za ku iya juya masa baya.
To me yasa su mazan yanzu ana cikin soyayya da su sai ka ji ta ya tsallake ya je ya auri wata?
Saurayi ne zaka ga ya ɗauki dogon lokaci yana soyayya da budurwa. Sun yi alkawarin aure, amma late comer na zuwa, saboda yana da kuɗi, sai ta manta da duk alkawarin da suka ɗauka, ta manta da duk zamantakewar da suka yi, ta bi late comer. Kuma mun san da irin wannan labarin yana faruwa da yawa a cikin gari. Kuma a cikin yaudarar mata ne sun yadda da su tara samari, kowane saurayi da amfaninsa, kuma duka saurayin nan kowanne an masa alkawarin za a aure shi. Daga ƙarshe sai ta tsallake ta ɗauki guda ɗaya ta rabu da sauran. Kin ga idan aka yi la'akari da wannan kawai ya isa a gane cewa mata mayaudara ne na ƙarshe.
Sabgan yaudarar nan fa maza suka koya mata. Idan ma za a yi maganar adalci, kamar yadda aka ce kuke zuwa neman aure, so mata an idan ya fara buɗewa da cewa okay, wane da ƙyar ma ina zo na saka hope akan shi, kila ma ba zai aure ni ba, waye waye waye. Wannan tara samarin da kake cewa, sai ta fara kula wancan, ta fara wuce wancan, a kada a zo gari ya ɓaci. Dan mutane mata da dama za ka ga mace ta shiga cikin tsananin damuwa, ta shiga cikin tashin hankali, wanda take tunanin zai aure ta bai zo ya aure ta ba. Wata ta ce ma ta je haɗa kayan lefe, ita wallahi duk a tunanin kayan lefen take haɗawa, ashe wai na wata ne daban. Na biyu, akwai wacce a ranar ɗaurin auren shi sun yi waya lafiya lau, "Baby, ya kake? Alhamdulillahi, okay, to zan je kaza kaza kaza." Sai yi magana lahiya kalau. Kawai ashe sai dai ta ga hotuna suna yawo a kafafen sada zumunta, ai wane yayi aure. A na uku, akwai wanda zamani zai kira ki bayan kin gama sa hope in cewa kun shafa shekaru, a ce shekara 3, shekara 4 kuna soyayya, ya kai maganan gidansu, zai zo ya ce miki ai yan gidansu ba su yarda ya aure ki ba, ko iyayensa ba sa son ki, ko kuma an haɗa su da wata a gidansu. In za ka yi adalci, su waye suka fi yin irin wannan abin tsakanin maza da mata?
In ka zo maganar yaudara tsakanin mata da maza, a'a, mata sun fi yaudara, ba haka abin yake ba. Mace nata ba yaudara bane, farin jini ne. In maza 10 ne suka zo suka ce suna son mace, ai ba yaudarar su ba. Zai yi duka su ma sun san da zaman junan su. Ba sani ba, ba yaudarar su ba, sun sani, farin jini ne. Shi namiji ai shine ke making first move, abin da muka saba gani kenan. Shi zai zo ya ga wannan ya ce na so, ya ce wannan. Ita kuma mace ita ake gani a ce ake so. So ko mutum 100 ne suka ce suna son ta, shikenan mana, sun sani. In ma ba su san ma da juna ba, amma dai su suka kawo kansu ai. Dama kuma kowa ya san akwai wani akan layi. To shi kuma namiji fa, ka ce kana son wannan yau, an jima ka ce kana son wannan, gobe ka ce kana son wannan, to zaka haɗa su ka aure su rana ɗaya ne in dai da niyyar aure ka zo?
Wa'innan da suke zuwa za ta hana zuciyarsu santa ne? Ba za ta iya ba. It's not something that she can control. Kai ka daina so na kuma ya daina. Amma maybe ita focus ɗinta na kan wani guda ɗaya, kuma that does not mean da cewa za sai ta wulaƙanta sauran. Ai babu kyau wulaƙanta ɗan adam.
Ni fa duk abin da za ku ce fa ba zan yadda ba. To masu kallon mu, ku je comment section ku faɗa mana ra'ayinku. Shin a cikin zamantakewa tsakanin namiji da mace, wa ya fi yaudara?